وهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى سلام.
To shi sa Annabi alaihi salamu wata rana yana bacci, sai sana akwai Abdullahi dan Mas'ud tare da shi. Sai da ya farka ya ce, Abdullahi, ba ga wanda suka auna ni ba? Mutum biyu. Eh, yana bacci ne, ce suka auna shi. Shi auna shi da mutum ɗaya. Sai Annabi alaihi ya rinjaya, auna shi da 10 ya rinjaya. Sai auna shi da dukkan halitta sai rinjaye su. To, kuma wai a bacci yake fa alayhi salam. Shi na Mas'ud duk ko ba mafarki ba alayhi salam. Fili ne, eh, ba mafarki ba ne. To shi idan da yake bacci a wanda zuciyar ai. Haka ba gafala wadda bacci yake sa gaɓoɓi su daina aiki, hankali ya tafi irfi, ai ba shi da wannan alayhi salatu wasallam. Haka ne kwanta baccin sa zai tashi sallah da wannan alo dan ba abin da ya sami hankalinsa alayhi salam. Shikenan sai ya ce masa, sarki ne ya shirya liyafa, ya gayyaci jama'a, ya ce su zo, duk wanda izo zai ci ba mai kwaɓarsa, to kuma ni ne mai gayyatar. Wanda ko bai karɓa ba, shikenan ya tozarta kansa ko ba zai shiga ba, ƙarshe kuma a 'yan fashi su daddatsa shi. Sai masa, me kake nufi? Zai ce, ai ni Allah ya aiko, aljanna ai gayyata ce, ni ne mabuɗinta, wanda duk ya karɓa zai shiga, wanda ya ƙi bi na ko ba zai shiga ba, kuma shaiɗan zai murƙushe shi a wuta zai ƙare. Kaga sai an karɓi abin da ya zo sannan alayhi salam wannan za ta tabbata. Amma muddar mutum ya rayu akan son zuciya to ya cuci kansa, Allah ya kiyaye mu. Sannan mutum yana zaune da marasa istiqama to ba su bashi istiqama ba, don bubbuge masa gwiwa za su yi te kullum suna sauke shi. Amma yana da mutanen kirki za su dinga ƙarfafarsa, suna ƙarfafarsa tare da yin haƙuri sai kai inda za a.